Wasu mazauna jihar Kebbi sun auka cikin wani gidan ajiyar kaya na gwamnati a unguwar Bayan Kara a cikin birnin Kebbi, inda suka wawushe buhuhunan kayan abinci da ke ciki. Mutane waɗanda suka bijirewa jami'an tsaro da aka jibge a gidan ajiyar sun kuma fasa wasu gidajen ajiyar kaya na 'yan kasuwa da shaguna da ke yankin, inda suka sace kayan abincin. Daily Trust ta kuma rawaito cewa zaune gari banza ne suka kuma farwa wata babbar mota da aka labta kayan abinci waɗanda aka yi niyyar rabawa a birnin Kebbi. Ta ce wawar kayan abincin a gidan ajiyar kayan irin na birnin Kebbi ta faru a Abuja a garin Suleja cikin jihar Neja. Hakan ya faru ne yayin da ake fama da matsalar tsadar rayuwa waɗanda galibi aka yi imani ya faru ne sanadiyyar cire tallafin man fetur da barin naira ta ƙwace kanta a kasuwar canji. Ta dai ambato Muhammad Kwadon Kwaji, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwan hatsi da ke Bayan Kara a birnin Kebbi. Wasu matasa su ma sun cinna wuta akan shaguna da gidajen ajiyan kayan 'yan kasuwa a lokacin wawason. Jami'an tsaro sun harba harsasai da hayaki mai sa hawaye, amma matasan ba su razana ba, sun rusa kai suka shiga ciki, sannan suka washe gidan ajiyan kayan abincin gwamnati da wasu shaguna na 'yan kasuwa. Da yake mayar da martani, Ahmed Idris, wadda shine babban sakataren yaɗa labarai na gwamna Nasir Idris, cewa ya yi lamarin abin takaici ne.